Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Barka da Hantsi. Shiri na musamman da ke zuwa muku daga Wonderland Television. Hafsa Zaki sunana, kuma ni zan jagoranci wannan shiri tare da abokin aiki na
Lawali Ibrahim Babangida.
Jama'a masu kallon mu, maudu'inmu na yau a cikin wannan shiri, wato mai suna Barka da Hantsi, maudu'i ne wanda yake damun duniya baki ɗaya. Matsala ce ko kuma in ce masifa ce babba, shine maganar shaye-shaye. Matsalar shaye-shaye kuwa birni, ƙauye, ƙasashen waje, ƙasashen duniya, babu inda ba a fama da matsalar shaye-shaye, saboda abu ne babba, abu ne wanda ya zama ruwan dare, wato gama gari. Da fatan za ku kasance tare da mu domin ku ji tattaunawa ta musamman daga bakin masu ruwa da tsaki da kuma su waɗanda ma aka kama da kayan maye. Kamun mu tsunduma cikin shirin namu, ga ƙarin haske daga bakin shugaban hukumar Hisba, wato Adamu Ibrahim Usman.
Wato daga cikin manufofin wannan ƙungiya shine yaƙi da irin waɗannan ayyuka na munana ne. Dama yana daga cikin aikinmu ne murni da kyakkyawa da hani da mummuna. To kaga ai wannan mummuna aiki ne. Saboda haka wannan yana daga cikin aikinmu na muga cewa an rage irin waɗannan abubuwa kuma an daƙile su gaba ɗaya. Wannan shine dama daga cikin abin da ya sa aka fita irin wannan aiki. Wannan ma ba shine na farko ba. A baya ma an yi wato wanda aka kama wato yara sun kai 200 da wani abu. Sannan kuma yau ga waɗanda muke da su wanda a nan sun fi 90 a nan. To wannan su ne daga ciki. Kaga wayannan abu ne wato wanda ba ƙaramin illa zai kama cikin al'umma ba da kuma wato jama'a mu gaba ɗaya ba. Fatan mu kar su ƙara komawa ɗin ne. Idan kuma suka koma, to mu kuma aikin ba zai tsaya a nan ba. Kullum za mu ci gaba da yin wannan farautan ne. Za mu na ƙoƙari muna yin farautan, in ma sun koma mu za mu sake zuwa mu nemo su. To har zuwa lokacin da dai in Allah ya sa a cikin su wanda suka shiryu su shiryu. To haka nan ne fatan mu, su shiryu ne dama, su bar abin da suke yi ne, saboda idan suka ga irin wayannan ukuba da ake musu, kila wasu daga ciki za su shiryu su bari. To wannan shine daga ƙarshe dan Allah da kuma muna fata ma za su bar wannan abin da suke yi ne. Wannan shine dama manufar mu, ba dama a riƙe su a ci zarafin su da makamancin su ba ne. Baya daga cikin aikin mu dama a ci zarafin yara da makamancin su. Wannan ba aikin mu ba ne. Mu kawai muna so mu ga cewa an daƙile, an hana wannan munanan ayyukan ne.
Hisba Adamu Ibrahim Usman ya faɗa. Kai ma kuma kaji, kuma na san kai ganau ne ba jiyau ba.
Lallai insha Allah na samu halartar shi da yadda aka samu dandazon a yara da suke kwana bisa hanya, suke gararan ba, kuma suke ta'amali da shaye-shaye a wannan gari na Maiduguri da ke can jihar Borno.
To yanzu kana ganin cewa menene yake kawo wannan matsalolin? Don da ka san matsala ce da ta shafe mu gaba ɗaya, shin za mu iya cewa talauci ne yake kawo wannan abun ko kuma a'a rashin ilimi?
Idan muka kalli abun na yanayin yadda ake tu'amali da kayan shaye-shaye, sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda masifa ce ta kunno kai kuma ba a san ranar da yake ta ba ta kowane fuska. Amma abun tashin hankali shine ma yadda ya fi kamari ga ƙananan yara waɗanda ake kalla kamar su ne manyan gobe. So akwai dalilai da yawa da za su taka rawa wurin ganin cewa wannan shine makasudin da yasa ake samun yara a haka nan. Wani lokaci ɓangaren, wani lokaci daga sakacin iyayen ne, wasu kuma daga yanayin muhalli ko in ce inda suka samu kansu ne masu silar komawa haka nan, ta yadda iyayensu suka jefar da su ba tare da ba su abin da ya kamata a ce sun ba su ba. Misali, ta yadda zaki ga cewa uba ne ya haifo 'ya'yan da ba zai iya ba su tarbiyya ba, ko kuma ya haifo 'ya'yan da ba zai iya kula da su ba, zai iya cewa ko sun masa yawa ne ya Allah, ko kuma bai da halin iya ciyar da su, amma kuma yana su da yawa, sai ya ce to don haka kowa ya ta kansa.
To gaskiya wannan shi ma magana ne babba, ko kuma in ce wannan shi ma alama ce babba, saboda idan har wato shi mahaifi ya kasance shi ne kan gida, gasan aji idan ba uba kuma gida ya lalace. To ko da yana nan kuma idan bai zage dantse ba, kaga wajen kare hakkin gidansa, ya tabbatar da cewa 'ya'yansa sun samu tarbiyya ta gari, ya kuma ƙaran haske, ya ja kunnensu, ya san da wa suke yawo, da wa suke fita, gaskiya dole ne a samu baraka irin waɗannan kuma a samu matsaloli sosai.
Wani abu mun ta'ajibi da takaici shine in mun kalli irin yadda waɗannan yara ba su ta shekaru 7, 6, 8 adadin su da aka fi kamu akasari da wannan ta'ammali da shaye-shayen ba. Kana ji ana tambayar wani yaro daga cikin su, ya kake ka samu wannan abu, yake cewa akwai uwar ɗakin sa da in ya je mata aiki take bashi kuɗin da yake samu ya shaye-shaye. Wani lokacin ma sata yake a wurin ta ko bata bashi bai je sai soli ya sai abin da ya kamata ya sha, sa shi ya buga gaba ɗaya. Me yasa me yake in ya sha abun ya yake ji a rayuwarsa? Shi kan shi ma a shekarun da yake ma bai ma san amfanin abin da yake sha ba.
Kwarai, saboda ma ai yawanci abun ba shi da amfani. Kuma ka ga abu ni babban matsala ta shine ta ina ne aka samu, wato ka gane, barakar wannan ƙaramin yaron har ya ga wannan shaye-shayen, har ya yi sha'awan shaye-shaye, har ya je ya fara sha. Kaga manyan, idan ka san akwai wani lokaci da zaka ga cewa wasu suna shaye-shaye, kai da kake babba ma zaka ga kana tsoron su, kana shakkan su. Amma abin da zai baka mamaki shine kaga ƙananan yara har sun isa su je wurin su su siyo, kuma su ma su zo su yi maye. Abun ban mamaki ne.
So ga yadda shi muka fuskanta a lokacin, ita hukumar Hisba a jihar Borno ta himmatu ne wurin ganin cewa ta tashi ta bi lungu da sako na wuraren da ake samun wannan yara ƙanana da suke ta'amali da miyagun ƙwayoyi, an bankaɗo su domin a hannunta ma gwamnati su kuma a san abin da ya kamata a yi. Na farko a kama iyayensu su, ko kuma in akwai abin da gwamnati za ta iya yi ta yi a kansu domin ganin cewa an magance ko kuma an hana a ci gaba da hauhawar ɓanna a wannan yanki. Hakan yasa suka himmatu wurin bi dare lungu da sako suka ɗauko su, kun ga an raba su wuri biyu, waɗannan masu ɗauke-ɗauke ne cikin dare, waɗannan kuma masu shaye-shaye ne. Abu biyu ne dama, za ka iya shaye-shayen ka je ka ɗauke-ɗauke, za ka ɗauke-ɗauken kuma ka je ka sai kayan shaye-shaye.
Shaye-shaye, ƙwarai.
To akasarin su ma wani zai ce duk wanda ya fara ganin bidiyon ko kuma ya fara kallon yadda ake haska yaran zai ce gaba ɗaya waɗannan almajirai ne. Amma kuma ba almajirai ba ne. Saboda mi? Duk wani almajirin kirki a wannan lokacin yana kwana makarantar su, kuma a cikin interview da aka yi su gaba ɗaya sun bayyana cewa a su ba almajirai ba ne, a da iyayen yan gari ne, sannan kuma yanayi ne ya kai yanayi. Yawancin su sai su ce ba su da iyaye, yawancin su su ce a'a, an bar su a hannun babansu ne. To za mu iya kamar irin matsalar da jihar Borno ta fama da shi na matsalolin tsaro ya haifar da wannan sosai, da yake maza da yawa sun mutu, kuma an samu marayu da yawa ga su nan ba su da iyaye kuma ba su da galihu inda za su samu su ci abinci. To sai hanyar samun abinci su ta kasance a wannan ɓangaren. In an samu kuɗi ma yana ƙarewa a shaye-shaye ne. Kuma ya za a samu kuɗin ma shine al'ummar da suke zama cikin su gaba ɗaya su suke kuma wannan abin gaba ɗaya.
Saboda ai ka san kamar yadda muka ɗan faɗa a baya, uba shine jigon gida kuma shine katangar, shine ganuwar. Idan ya kasance baya nan, uwa ba za ta iya ba, musamman ma ga 'ya'ya maza. Amma kamun mu zo wurin, ka san wannan magana da muke yi da kuma wa'annan wanda muka gani a cikin jihar Borno muka gansu. To idan aka duba za a iya cewa jihar Borno ita ta fuskanci matsaloli ne, ka gane, kamar yadda ka faɗa, da ya kawo wannan matsalar shaye-shaye, saboda mutane da yawa sun mutu sun bar 'ya'ya ba kulawa ba abinci. To akwai kuma sauran jihohi da suke da wa'annan matsalolin a nan arewacin Najeriya. Su kuma zaka ga yawanci 'ya'ya ne da suke fita daga gidan iyayensu wanda za su ɗauki tallar su je su sayar, wani ma aikin ƙarfi zai je ya yi, zai je ya ɗauka ya sayar. Ƙaramin yaro kuma zaka ga ɗauke ɗauke, ba daman yara su shigo cikin gida, sai ga yaro ya zare abu ya je ya sayar, ya yi shaye shaye. Wa'annan fa da iyayensu a cikin gari kuma da iyayensu a cikin anguwa, amma me, an kasa ganewa, an kasa ɗaukan mataki, an kasa yanke hukunci akan
So wani mataki za ta kalla kamar irin soyayya da ake nuna ma 'ya'ya ne, in ji iyaye, take haifar da wannan abu. Wani ɓangare kenan. Ɓangare na biyu kuma shine irin a matsayinka na mahaifi, uba, ya kamata ka san haƙƙin da ya rataya a wuyanka na ciyarwa da shayarwa da 'ya'yanka da kuma ba shi sutura. Duk lokacin da yaro, ba wai yaro ba, ko mata ta gane cewa mijinta bai iya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa akan sa gaba ɗaya, to zai ga abubuwa wanda ba shi ba ne gaba ɗaya. Kuma duk lokacin da yaro ya gane cewa mahaifinsa bai iya ɗaukar nauyin da Allah ya ɗora masa akan sa, to kuma zai ji ne kansa imma hanyar da ta dace ko kuma akasin haka. Kuma in ya samu wai kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Idan har ya kan shi je nemi kuɗin nan gaba ɗaya, baka saka shi makaranta ba, baka ba shi abinci ba, baka koya sana'a ba, har ya je ya san hanyar nemo, ya san hanyar zafi ya nemo kansa kuɗi, kai baka isa ka tilasta masa cewa ga abin da ya kamata ya yi ba.
Saboda ka riga ka saki girman ka.
Ka saki girman ka.
Ya zama shine babba yanzu kuma kai ne yaro. To wannan matsala ce gaskiya mai ƙarfi.
Shi Matsala ce mai ƙarfi sosai. Kin ga ba za a iya iko akan sa akan cewa dole dole sai ka kasance da kasance. Duk lokacin da yaro ya kasa ganin cewa kai a matsayinsa na mahaifinsa ka kasa iya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora maka akan sa, to fa ba girmamawa, kuma ba zai ba tausayi, kuma ba zai damu da kai ba. Kuma wani lokacin ma cewa kamar irin ai wani lokacin kamar irin abun da ka shuka ne kake girba. Zaka ga wani lokaci wasu yaran sun gaji abun ne. Iyayensu sun yi ta'ammali da kayan maye ne yasa su ma suke yi. Banda maraici da muke kawo da kuma rashin ayyukan yi da kuma sai akwai illolin da shi shaye-shayen yake da shi wa lafiya, wa zamantakewa cikin al'umma da kuma barazanarsa ga sauran al'umma gaba ɗaya.
Ƙwarai kuwa.
Saboda daga nan ne ake samun babbar matsala. Yanzu kamun mu fara gaya muku illolinsa ga lafiya da kuma abubuwa daban-daban da yake kawowa da ma gurɓata rayuwar ɗan adam, saboda mutum ma idan ya fara shaye-shayen nan ba lalle bane ya sake dawowa ya daidaitu ya koma kan tsari ya daina gaba ɗaya, sai wanda Allah ya zaɓa. Amma bari ku ji daga bakin yaran da aka kama su da kayan maye.
Wannan ne suna sha, ni kuma ba na sha sha, na je wajen uwar ɗakina a post office. A post office ta tashi she tana ban 200.
Na kake samun kuɗin saye?
Nema nake yi.
Eh?
Ina nema.
Ya kake neman kuɗin?
Ina bara, wata ranar sata.
Bara da sata?
Eh.
Eh?
Daga muryanka.
Ya kake sata?
Eh?
Ya kake
In mutum baya kallo sai mu ɗauka kayan shi.
Wani ne ya koya mun. Abokaina ne zo na kalle su ma suna yi, suna shaye-shaye. Sai ni ma na ci gaba da shaye-shaye. Sai aka fara nuna mana harkan da mu sata, da yadda za mu zara kuɗi a aljihu mutum, da yadda za mu shiga cikin gida mu wayo, mu ɗauki waya, mu ɗauki kuɗi.
Wani wayo kuke wajen sata?
Za mu nemi yaro ƙarami kamar wannan haka guda biyu, da mu manya ƙanana guda biyu. In muka samu sai mu ɗauki kwanuka mu basu, sai mu tsinka bulalan ganye. In yaron ya shiga cikin gida, idan ya yi bara, in ya kalla waya, akwai babban waya a ajiye. Ba ma ɗaukan ma ƙananan waya, daga babban waya da sufaku sufaku haka shi muke ɗauka manya waya. In muka kalla wayoyin sai mu ɗauki bulala, sai mu ce yaron baya zuwa karatu, baya zuwa karatu, yau kwana 2 bai je karatu ba, za mu duke shi. In muka fara bulala, ita kuma za ta tausaya mai, za ta karɓe shi ta ba mu haƙuri. To in muka muna magana da ita, shi kuma sai ya ja baya, sai ya ɗauki wayan sai ya sa wannan shi. In muka ce eh ba za mu duke shi ba, ba za mu taɓa shi ba, za mu kai shi gaban malamin mu. Muna fita kuma sai mu gudu mu je mu hau mashin mu haɗa gaba, sai mu zo mu ba wannan ya je siyar da wayan, ya siyar da wayan, a raba kuɗin kashi uku, kashi ɗaya na kawo mana belin namu, kashi ɗaya nashi, kashi ɗaya kuma namu na dumo mu. Sai mu je mu kwana da safe ma sai mu ƙara fita muna kan manyan manyan wayoyi.
Shi yaron da yake kuɗin nawa ke baki?
Wayan yaro ƙaramin, in mun Allah an siyar da wayan kamar naira 50,000 haka, za a je naira 20,000. Yaron za a ba shi naira 5,000, shi babban zai riƙe 10,000, mu manyan naira 10,000.
Asirin ka tonuwa?
Eh?
Kama kana sata?
An sha kama ni na sata.
Kuma an hukunta ka?
Eh. Akwai wanda an kama ni kuma na sayar, akwai wanda na sayar kuma ba a kama ni ba. Eh.
To magana sane cikin mashin ba kuna yi?
Eh, muna yi.
Ya kuke yi?
Idan mai mashin din yanzu haka ya zo ya tsaya, sai mu tura ɗayan mu sai ya taɓa mai mashin din, sai mu ji ga wancan matar, eh, za ta je guri anguwa kaza, ka juya ka kalle ta, za ta ɗauki mashin drop. Ya ce wanne wani mata, yana juyawa ɗayan mun ya zo, in ya buɗe kwabe ɗayan ya wuce, ɗayan ya dumbusa, da mu huɗu ne, ɗayan ya kaɗa mai hankali, ɗayan ya buɗe, ɗaya ya dumbusa, ɗaya zai rufe, sai mu wuce. Shi kuma ba zai san mun ɗeba kuɗin ba. In ya juya ya gurin mata, zai yana tambayar mata ba kwanta cika, ni ban kira mashin ba. Mu kuma mun juya mun tsallaka mu gangara kogi mun je mun lissafa kuɗin mun raba kuɗin. In da yawa.
Me kake so a maka yanzu ka daina wannan shaye-shaye?
Eh?
Me kake so a maka ka daina shaye-shaye?
Ni abin da nake so yanzu a mana afuwa ne, a taimaka mana da addu'a kawai. Allah ya shirye mu shirin addinin musulunci.
Banda sana'a kuma?
Ina son sana'a ma.
Sana'a kake so?
Eh?
Wace sana'a kake so?
Zamani na sa a burina, Allah ya ran na samu kuɗi na so zan fara sana'a. Sana'a sayar da kankana nake so in fara, zan je alo in ɗauki kankana in zo kasuwan Gamboru in sayar. Abin da nake so in Allah ya yarda.
Kana ganin za ka iya daina sata da kuma shaye-shaye?
In Allah ya yarda zan iya danna zuciya na in bar sata, tunda dai hakkin mutum nake ci ba hakkina bane.
To jama'a masu kallon mu, da fatan kun ji daga bakin yaran da aka kama su da kayan maye. Na san cewa ba mu kaɗai ba kawai da muke zaune a nan, kuma da kuka gani hankalinku ya tashi kuma abin ya tsoratar. Wannan abu ne da ya kamata wato a ce iyaye sun zage dantse. Saboda da ne ake cewa wai wani, a'a, wannan ƙaramin yaro ne ba zai yi shaye-shaye ba. Wannan kuna ganin ƙananan yara da ba su kai shekara 10 ba, su ma suna ɗauke da kayan mayen nan. Wannan masifa ce mai ƙarfi kuma abin tsoratarwa ne gare
Abin tsoratarwa sosai, musamman a daga cikin jawaban ɗaya daga cikin yaran, abin da ya fi jan hankali na duk da kai ne da yake magana akan cewa a kasancewa shi ya ɗan fi su girma, shi yake koya musu yadda dabarun zuwa su yi sata. Kin ji wai a ciki akwai lokacin da za su aika ƙaramin ya je gidan, ya da gudu zai shiga cikin gida kamar za a dake shi. In an je da karsa, in an je, in matan gidan ke san mata da tausayi, za su ce, "Da Allah me ya muku haka za ku dake shi?"
Da tausayi
Sai su ƙoƙari su jaye yaron. To wurin jayewa shi yaron da aka jaye, ƙaramin yaron da aka jaye gefe, shi kuma zai sace wayan mai gidan, mata gidan. Sannan mata gidan tana ba wanda ya biyo shi da gudu haƙuri, "Ka yi haƙuri, Allah kar ka doke shi." To kin ji a in an sato wayar.
Wato har ma sun iya su haɗa wani wato plan ake ta na malamin bature.
A shiga gida, a shiga
A haɗa wani wayo da dabara da saddabaru. Kai kana ƙoƙarin taimako, su kuma suna ƙoƙarin su ɗebe ka.
Wai da fari ƙaramin almajirin zai shiga bara ne. In lokacin shiga bara ɗin sai ya kalla ya ga me yake, ya kalla mata gidan tana amfani da waya, ita tana amfani da waya, to sai ya shigo da gudu. Ita kuma hankalinta zai karkata akan wurin ceton ƙaramin yaron da za a zo za a zalunta gaba ɗaya.
Shine sai ta aje wayan ta wurin ceton shi, tana ba da haƙuri, ko ku yi haƙuri da Allah, bai kamata ba ku ne, ƙaramin yaro ne, ƙaramin yaro kamar irin wannan ki gani. To shine sai a yi amfani da damar shi kuma wurin tana ceton shi fa, shi kuma sai ya sace kayanta.
Yana mata sata.
Ya mata sata.
Tana ƙoƙarin ta ƙwato shi, shi kuma yana ƙoƙarin ya mata illa.
In an fito kuma sai a je a sayar, akwai da ake sayar ma kayan satar.
A raba su da a raba kuma da shi a yi shaye-shaye. So kaga wannan masifa ce babba. Amma jama'a masu kallon mu, wato muna da gefe-gefe, ɓangare-ɓangare na wannan maganar shaye-shaye da illolinsa. Ku kasance tare da mu, kuma kamun mu kawo muku su muna so mu ɗan je hutun rabin lokaci kaɗan, ku dakace.
Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi, mu gaida Wandalan TV. Barka da hantsi. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan. Wandalan TV ke bibiyar mutane ta yadda za a samu mafita ga matsalar mu. Barka da hantsi, sabon shirin mu kenan.
Barka da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi. Idan yanzu ka matso kusa da akwatin talabijin ɗinka, maudu'inmu na yau shine wato shaye-shaye, kayan maye. Ta ya ake samun su kuma ina mafita, yaya za mu yi mu toshe wannan hanya don ganin cewa mun gudu tare mun tsira tare. Kuma muna tare da abokin aiki na
Lawali Ibrahim Babangida.
Tare kuma muke tattaunawa. Ka san ni abin da yake ƙara tsorata ni a cikin wannan abin, yana nuna cewa zuwa gaba fa ba za ka iya taimakawa kowa ba, saboda baka ma san wane ne mai hankali ba, wane ne mara hankali, wa aka turo don ya cuce ka. Saboda idan har ƙananan yara kamar irin waɗannan yaran suna da dabaran yadda za su yi a tura cikin gida, in an zo taimako wannan ya zagaya ya sace waya, kaga duk wanda matar da aka sata mata waya ba za ta ƙara yin wannan taimakon ba.
Sosai gaskiya.
Matsalolin shaye-shaye matsaloli ne masu girma, amma ni ka san abin da yake ƙara bani mamaki? Sai in ce rashin ilimi ne yake kawo wa'annan matsala ta shaye-shaye, ko kuma a'a rashin sa ido ne a kansu. Don sai in ga kamar cewa idan yaro yana makaranta, ka duba wannan lamarin, in yaro yana makaranta, idan ya tafi makarantar boko ya je ya dawo ya tafi makarantar islamiyya, sai in ga kamar za a samu sauƙin irin wa'annan abubuwa. Kamar yawanci zaune gari banza ne, ko ya ka gani?
Eh to, maganar gaskiya yawanci zaune gari banza ne, ta yadda misali idan muka kalli irin ba yadda za a yi ka samu mai zuwa makarantar yana shaye-shayen. Duk da za a iya samun waɗanda su ma suke alaƙa da a gida, suke alaƙa da waɗanda suke shaye-shayen, wanda su ma sai shiga jikinsu kuma sun zo makaranta suna iya koyarwa, amma dai ba a cika samu haka nan ba. Misali idan ana samun mai shaye-shaye a cikin ɗalibai, da ba a samu malamai da ake ciki ba, da ba a samu iyaye na gari ba. Amma idan har aka ce shaye-shayen ana yin sa ba a makaranta ba, sannan kuma ba a yin sa a gida, to akwai ja-ja baya sosai da yawa. Ana gaya maka cewa akwai illa a cikin shaye-shaye, don haka ya zama dole ka kiyaye kar ka sha. A ɓangaren boko an gaya maka cewa idan kana shaye-shaye, shaye-shaye zai iya ruguza rayuwarka, zai iya rusa ka, zai iya hana ka cimma duk wani buri da kake da shi a rayuwarka gaba ɗaya, zai iya lalata ka, zai zuba maka da mutunci a cikin al'umma gaba ɗaya, baka da kima, baka da nasaba, baka da martaba, baka da komai in kana yin su gaba ɗaya. A ɓangaren boko kenan ma, haka ɓangaren addini ya dawo shi ma makarantar Muhammadiyya ya gaba ba, in kar ka sha, kar ka sha, kar ka sha, in ka sha zaka iya aikata duk wani mugun abu da bai dace ka aikata shi ba. To shi yasa kika gaba ɗaya gaskiya rashin ilimi ya taka muhimmiyar rawa wurin ganin cewa mutane suna shaye-shaye. Da akwai ilimin da ba za a yi ba. Wani lokacin ma jahilcin har a iyaye yake gaba ɗaya. Idan iyaye ba su da ilimi su ma ba su san cewa, su damu da cewa kar ka je ka sha ba.
Ba su san abin da ya kamata ba, ba su san me ya kamata a gaya ma yaro ba, kada ka yi abu kaza, idan ka yi abu kaza, wannan abu kaza zai iya faruwa da kai. Dan ka san akwai iyayen da su ilimin su na zaman duniya ne. Ba su je makaranta ba, amma suna ganin abubuwan da suke faruwa, suna kuma zaunawa da 'ya'yansu suna gaya musu cewa idan ka yi kaza fa kaza ne zai faru, idan ka yi kaza kaza ne zai faru. Kuma musamman bayan idan ana irin wannan, dole dole sai ka koya ma yaro inda zai je ya dogara da kanshi. Saboda yawanci ina ganin rashin ilimi da yunwa su ne suke kawo irin wa'annan abubuwa. Saboda idan yaro yau ya je wurin wa'anda suke sayarwa suka aike shi suka bashi kuɗi, gobe ma komawa zai yi. Ya riga ya samu sana'a kuma ya zama yi, daga nan kuma zai koya. To dole dole dai maganar mu duk mun yanda za ta je ta dawo, za ta zauna akan hukuma, za ta zauna akan gwamnati, kuma za ta zauna akan iyaye. Saboda kamun gwamnati a ce sun shigo sun taka rawar ban gani a cikin duk matsalar da take faruwa da rayuwar mu ta yau da kullum, dole iyaye su ne jagaba, su za su zage dantse su fara kula da abin da suka haifa kamun ka ce wani ya zo ya kula maka da abin da za ka haifa. To jama'a masu kallon mu, wannan matsala dai tana damun ko ina, ba Najeriya kaɗai ba.
Kamar yadda kuka ji mun faɗa farkon wannan shiri, idan ma yanzu ka shigo, matsala ce da ta zama ruwan dare gama gari. Mun riga mun faɗi matsalolin shaye-shaye da abubuwan da suke haifarwa. Yanzu mun nuna muku yadda ake shaye-shaye da irin yaran da suke shaye-shaye, da kuma mu da ku mun san irin matsalolin da shaye-shayen nan suke haifarwa. Za kuma mu ƙara muku guda ɗaya saboda ku ji ku gani, kuma ku ji daɗin ba da labari, wato matsalar da shaye-shaye take haifarwa, kamun kuma mu rufe shirinmu, wato da yadda za a bi don magance wannan matsalar.
Wannan gaskiya ne.
Kun san cewa shaye-shaye yana kawo ɗauke-ɗauke, yana kawo sace-sace, da ɗauke-ɗauke da sace-sace. Dan daga lokacin da aka fara ɗan ɗauke-ɗauke ɗaɗɗaya bibbiyu, daga lokacin mutum zai bunƙasa ya zama kasurgumi. Akwai kuma wanda ta sanadiyan wannan shaye-shayen a nan suke rasa hankulansu, a nan suke samun hauka, wani ya yi rashin lafiya saboda wannan abubuwan sun jawo mishi matsaloli da yawa. To matsalar rashin lafiya a kan shaye-shaye matsala ce wadda wato likitoci suke gargaɗi sosai a kanta.
Zai ja maka mutuwar kansa, mutuwar huhun zuciya, kuma HIV da sauran abubuwan da zaka sha gaba ɗaya. Domin yanzu misali, zaka iya shaye-shaye kuma ka je kai alaƙa da mutumin da baka san lafiya ta ba, kuma ya zama maka da hankalinka ba za ka
Ba za ka yadda aka yi wannan alaƙa ba, ƙwarai, ƙwarai.
Amma dai ba dake baka da shi kuma sai ya sa ka kamu da wannan cutar, zai zama ka barazana ga rayuwarka kuma ka zama barazana ga cikin al'umma gaba ɗaya. Wani abun ban haushi shine ma gaba ɗaya da za ki ga ka je ka wahala, ka dawo kuma ka sai abun shaye-shaye, ya tafi a banza, tafi Ya ƙara wahalar da kai.
Ya ƙara wahalar da kai. Maimakon ka zauna ka ji daɗi ka more wa rayuwarka na wannan kuɗin da ka wahala ka samu, sai kuma ka ƙona shi ya tafi a banza, ya zama kuma gobe ka sake zuwa ka nemo wani.
Babu wani abun sha da ni a tunanina kawai baya da illa ga lafiyar ɗan adam. Saboda wasu abubuwa da ake sha gefe da duka za ki ga suna da wani illoli da suke ma ga lafiyar ɗan adam, amma kuma haka suna sha gaba ɗaya. Sannan abu na biyu shine gaba ɗaya akwai asara, akwai rashin sanin ciwon kai ga lamarin shaye-shaye. Tun ba kama da ma masu abun, balle ma waɗanda su za su ga sai sun yi sata sun kawo sannan su siya, sai sun yi aikin ƙarfi, musamman mai aikin ƙarfi da mai sata kaga ya je yana shaye-shaye abin
Yana shaye-shaye. To wai wannan wato magana ta shaye-shaye, wannan harkar shaye-shaye, ina mafita ne? Ta ina za mu bi mu toshe wannan hanyoyin saboda waɗannan gurɓatattun ƙwayoyi su daina shigowa, kuma 'ya'yanmu da ƙannenmu da yayyenmu su daina shaye-shayen nan?
To abu na farko da ya kamata mu kula da shi, Hafsa, shine akwai buƙatar a wayar da kan jama'a illolin da ke tattare da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sannan kuma dan an kama masu shaye-shaye aikin banza ne, domin an sare kan maciji ne ba a sare maciji, an sare maciji ne, an sare kanshi ba.
An kashe maciji ne ba a sare
Ba. Domin kuwa akwai masu shigowa da su, akwai kuma masu safarar su. Duk da dai akwai hukumomin da suke ƙoƙarin ganin cewa sun hana su tu'ammali da miyagun ƙwayoyi, ya kamata a ce a inganta gwamnatoci a dukkanin matakai, daga kama daga ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma ƙasashen ƙetare da suke iya taimakawa da ganin cewa an hana samun afkuwar ko kuma yiwuwar na abubuwan gaba ɗaya, su haɗa hannu da damtse, musamman ma ilmantarwa, uba ya san haƙƙin da ta a wuyansa, uwa ta san, iyaye su san haƙƙin da ta a wuyansu, al'umma su san cewa idan ka bar yaro na shaye-shaye, tunda ba naka ba ne, to kai ma kana cikin barazana, saboda mi? Yarka bata tsira ba daga sharrin fyaɗe, motar ka bata tsira daga sata ba, kayan gidanka bata tsira ba. Don haka ita matsalar fyaɗe, matsalar shaye-shaye babban matsala ce da ya kamata a ce a haɗa hannu da ƙarfi wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ta a koda yaushe.
Ƙwarai. Dole ne a haɗa ƙarfe da kuma ƙarfi akan wato matsalar shaye-shaye. Dole ne hukumomin da suke wato yaƙi da mayagun ƙwayoyi su zage dantse domin su tabbatar da cewa wannan abun fa an yi gaggawan ɗaukan mataki akan shi, saboda abun ya riga ya wuce manya, ya wuce samari, ya iso ƙananan yara, kuma yara su ne manyan gobe. Dole sai da gyara, dole sai da gargaɗi da jan kunne, kuma doka dole sai ta yi tsanani. Kuma in har ana so a toshe wannan matsalar ta mayagun ƙwayoyi, dole fa a fara daga masu anguwanni, su da suke zaune a cikin anguwa, suke ganin yadda yaran nan suke, suke ganin ta ina ake fito da ita, su ma ya kasance an ɗora musu doka na dole dole in har aka samu a anguwarka kuma ba kai ka kawo ƙara ba, dole ne a ɗauki mataki a kanka. To ina ganin in aka biyo ta irin waɗannan hanyoyin, dole za a yi gaggawar samun wato daƙile waɗannan matsalolin, saboda wannan masifa ce mai ƙarfi da take damun duniya gaba ɗaya, kuma a gida Najeriya ta riga ta fara zama ruwan dare gama gari. Kamar yadda abokin aikina ya faɗa, idan har ba mu tashi mun dafa an yi wannan aikin ba, muna ganin kamar cewa mu 'ya'yanmu ba sa shaye-shaye, to wallahi zuwa gaba waɗanda suka sha ɗin ba za su bar namun da ba sa shaye-shayen kwanciyar hankali ba. Kai ma baka tsira ba, ni ma ban tsira ba, 'ya'yanmu ba su tsira ba, ƙannenmu ba su tsira ba. To saboda haka dole ne mu haɗa ƙarfe da ƙarfe, mu tashi tare, mu gudu tare, mu tsira tare. To.
To jama'a masu kallon mu, duka duka dai a nan muka ɗan dakata akan wannan maudu'in namu na yau. Maudu'i ne mai girma, na san wasu suna nan suna cewa ba ku taɓa ɓangaren nan ba, ba ku taɓa ɓangaren nan ba. Za mu dawo ƙwarai kuwa.
Sake dawowa domin taɓa wani ɓangare na rayuwarsu da kuma suke kawo ba mu taɓa ba insha Allah. Abun yana da fa'ida sosai masu kallon
Ƙwarai kuwa. Mun sani sarai, mun san akwai mata masu duk za mu zo muku da shi a maudu'i na gaba. Amma a yau a nan za mu dasa aya saboda lokaci yana buga mana harara. Sai kuma wani sati idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za mu sake kasancewa tare da ku a wannan shiri na Barka da Hantsi. A madadin abokanan aiki na da kuma
Lawali Ibrahim Babangida.
Ni Hafsat Zaki nake cewa ku huta lafiya, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu.